Kamar ɗan siyasa misali. 'Yan siyasa ba mayaudara ba ne? Mayaudara ne. Daga cikin yaudara, ɗan siyasa sai ya zo ya muku daɗin baki in yana neman ƙuri'a lokacin kamfen. Yanzu in muna raye 'yan watanni na tafi, ba kamfen za a farawa ba, to ku bari ku jiya. Mi mutanen Sokoto na hikomi so? Fura. Ɗan siyasa bai jin kunyar ya zo Sokoto ya hau drum. Ya ku mutanen Sokoto, in kun zaɓe ni zan yi muku famfon fura. Don Allah yana iya famfon fura? Ya ƙarya ce. Tun sadda ya yi wannan alƙawari shi ya san ƙarya yake yi. Iyaka su mutanen da yawa ya ɗaukawa ya san wawaye ne. Tun da duk mai wayo, to in an ka ce za a yi ma famfon fura, ina gulbin fura yake inda za a jawo famfon? Akwai wani teku na fura inda za a jawo famfon? To kaga shi ƙarya ce. Yanzu in ba su ce famfon fura ba, duk 'yan shekarun nan da bakin 2015, zamanin Jonathan, PDP da APC, menene babban abin da ake kamfen da shi? 'Yan siyasa ke kamfen da shi? Matsalar tsaro. Da ita an ka ci PDP ai. Ana tadda bama-bamai ko'ina, ana kashe mutane, kuma sannan tsaron fa duka jiha uku ne. Jihar Borno, jihar Yobe da jihar Bauchi, da jihar Adamawa. Nan ɗaya ne 'yan Boko Haram sun ka addaba. Munan nan ya kama da Boko Haram sai dai mu ji labari ga rediyo. APC ta taho ta naɗa kai da raga. Ai Jonathan ya yi kaza, PDP ta yi kaza. Nan ake ana ta kuwace kuwace nan ne ga lokacin da an ka ce an kada PDP, APC ta ci. Shi kenan yanzu kan babu mai koma kashe mu. Ba ashe kashi ko fara kashin ku ba a yi ba. Sai APC ta hau. Tau, daɗa APC ta hau. Shikenan, kisa zamanin PDP, tsakaninku da Allah, banditry, waɗannan fulanin daji masu kashin mutane, su Bello Turji. Ina kawai an kasan da su zamanin PDP? Jiha guda ita ce jihar Zamfara. Nan ɗaya da bandits, amma da Sokoto, da Kebbi, da Zamfara, da Katsina, da Kaduna, da sauran jihohi, mu duk iyakan mu jin labari. Zamfara an yi kaza, iyakar banditry za. Amma APC na hawa, shi kenan banditry wadda kasa an fesa maganin ƙwari, wadda kasa an feso su, shi kenan sai ga banditry Sokoto, sai ga banditry Kebbi, sai ga yanzu ko ina jihohin Arewa babu inda banditry. Kuma zamanin APC wannan banditry ya faru, zamanin Buhari. Buhari mai gaskiya. Baba Buhari mai gaskiya, zamani ne. To kuma abin da adda ciyo, su wane ne sun ka ba Buhari ƙuri'a har ya zan shugaban ƙasa? 'Yan Arewa, su ne 'yan uwa ne, ɗan Arewa ne, mutumin jihar Katsina ne. Wannan bala'i ya faru zamani ne, maimakon ya yi gwargwadon ƙoƙari na ya ga ya dakushe fitinar, haka ya kwashe kaya na ya shekara 8 ba abin da ya damai ba kenan. Sai da an ka kai ga daidai da Zamfarar da a ummul haba'ithin banditry, banditry bai ƙazamce irin yadda ya ƙazamce jihar su Muhammadu Buhari, jihar Katsina ba. Sai da an ka kai zamanin Buhari yana shugaban ƙasa, irin yanzu nan, yanzu rana ta faɗi, irin yanzu bayan la'asar, bandits ke shiga ƙauye, su yi awa 4 zuwa 5 suna operation, su kashe na kashewa, su ƙone gidaje, su ƙone dukiyoyi, su kama na kama su tafi da su. Zamanin Buhari, kun ba mai ce musu kanzil, ko ƙaliba a ce musu. Haka Buhari ya yi abubuwa nai, ya ƙare, ya kwashe kayan ne ya ba mu da su. To yanzu don Allah, in bancin ɗimaucewa ta ɗan Arewa, don Allah, ɗan uwan mu ha, Muhammadu Buhari, zamani ne wannan abin ya faru. Shi a commander in chief, C-in-C, shi an shugaban hafsoshin Najeriya duka, shi an shugaban ƙasa, yuƙa da nama duk ga hannu ne take. Bai yi mana magani ba. Yanzu don Allah mun yi adalci mu ce Ahmadu Lagos ya zo ya yi mana magani? Abinda ɗan uwanmu bai yi mana ba. Ahmadu Lagos, dan Lagos ha, kilomita nawa tsakaninmu da Lagos? To da can bakin ruwa ya taso. Wai shi zai zo wa ya yi laifi bai yi mana maganin tsaro ba. Wanda ka ji yana wannan magana sakare ne, kun bai da adalci.
Da sakare ne. Muna tare? Sakare ne. Abinda ɗan uwanku ya kasa magance muku, shi wani sabba zai zuwa ya magance muku? Eh? Ina adalci yake? Sannan ina hankali yake da wayo? Babu. Ka gani? Shikenan, to ya daɗa da an ka zo an kada Jonathan, APC ta taho ta hau, abubuwa sun ka ƙazamce. Su ma waɗanda za su zuwa da mi sun kai kamfen. Nan Sokoto wani cewa in duk kuɗin jihar Sokoto na ƙarewa sai dai su ƙare, amma sai an kawo tsaro. Ba haka an kai kamfen ba? An kai ta kuwa, eh, da yake sannan Sokoto PDP ce. Eh, kuɗin Sokoto na ƙarewa. Amma ku yaka ce ma haka nan. Ni iri na bai ya san bai faɗa mai haka nan. Don ni na san ƙarya ce. Saboda me? Saboda ni na san tsaro ba ga hannun gwamna yake ba. Matsalar tsaro ba matsalar jiha ba ce. Matsalar tarayya ce, in suna gyara su gyara, in ba su gyara su bari. Gwamna in ka ji ya sa baki ga sha'anin tsaro, wallahi kamfen ɗaya ne ya kai muku. Ruɗin ku ne ya kai. Babu ko, ku haɗa min cikin jami'an tsaro waɗanda a Sokoto, waɗanda a answerable to gwamna. 'Yan sanda ƙarƙashin gwamna suke? To, sojoji ƙarƙashin gwamna suke? 'Yan civil defense ƙarƙashin gwamna suke? To, ku haɗa min waɗanda jami'an tsaro ƙarƙashin waɗanda gwamna zai ba umarni a tahi a yaƙi 'yan bandi su tahi. Ba hannun gwamna ga tsaro, iyaka dai ya shafa muku mai ga baki. Da cewa in kuɗin Sokoto na ƙarewa sai na kawo tsaro, da cewa zan yi muku famfon fura, wallahi ba ta da bambanci. Duk abubuwa ne waɗanda ba a iya yi. Duk ƙarya ce. Tun sanda an kai magana an san ƙarya ce. Shikenan, ai za mu zaɓe, za mu zaɓe, zai kawo tsaro, zai kawo tsaro, ga hannu ne tsaro yake. Gwamna ga hannu ne tsaro yake. Ha, in kuna son in ba ku misali, in ba ku shaida cewa jami'an tsaro ba ga hannun gwamna suke ba, bari in ba ku misali da ni kaina. Wani gwamna ya bushi iska, ya ce a taya kamo mai Bello Yabo. Ya tura 'yan sanda da jiha ta 28 ga watan Ramalana. Kaga saura kwana 2 Ramalana ta ƙare. Saura kwana guda ko biyu, don inda watan yayi nusan kaga kwana guda na rage. To an kai sa'a wannan shekara ina jin 30 an kai. 28 ga watan Ramalana kuma irin yanzu bayan la'asar. Ranar Juma'a ne. Saboda me? Sai da bayan na samu labari, ashe 'yan sandan da an ka turo tun ran Alhamis sun ka taho. Sun ka taho da arrest warrant, wata magistrate court ta can jihar ta ba da, an ka nemi alfarma gare ta ba da umarni a zo a kama Bello Yabo a tafi da shi. Ko da 'yan sanda sun ka taho da warrant ɗin su ran Alhamis, sai waɗanda sun ka iskan mana Sokoto sun ka ce musu, in dai Bello Yabo da mun ka sai in kun kama shi yau gobe yana dawowa. Don manyan ƙasar ga duk Bello Yabo tare da su yake. Don haka in kun ka tafi da shi yau, muna tabbata muku gobe Juma'a kafin a tashi da aiki an sake shi. Amma ku bari sai gobe. Ba ganin gobe Juma'a, ko Juma'a sai an tashi da aiki da maraice, in an ka kama shi, kaga Asibi babu aiki, Lahadi babu aiki, sallah, hutun sallah ya faɗo cikin weekend, don hakan ga za a yi abin ga, za a yi shifting ɗine zuwa gaba. Atanni da Talata do aƙalla ko an amsa dai sai ya yi 'yan kwanaki gidan yari. Sai nace da su da waɗancan duk lalatattu ne. Bello Yabo da ya shekara 5 gidan yari aka wa magana ya 'yan kwanaki. Shekara ta 5. Kuma ko shekarun haka kalanda ba farfaru ba, babbaku 5 calendar years. Kwana abin da ne gidan yari dubu da ɗaruruwa ne cikin gidan yari. To shi ne aka cewa wai akalla a bari sai an tashi da aiki ran Juma'a saboda akalla dai ya sun tabbatar da yan kama ne gobe ana sako ni. To shi ne sai an ka sun ka yadda da hakan sun ka kwana, don haka sai ran Juma'a. Ko ran Juma'a kuma sai nace muku sai bayan mun yi sallar la'asar sannan an ka zo. Kaga shikenan yanzu duk wani ofis an rufe. Yanzu hada-hadar sallah kawai ake yi. Haka an kwashe ni tare, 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 tare an ka tafi da ni inda wanda ya ce a kama ni. An ka tafi da ni an kai CID office an kulle. Ta mutane sun kana mai kwana. Waya da ko ina, gabas da yamma, kudu da arewa, waya aka bugo mai lalle a saki Bello Yabo. Ya ce ba a saki ne. Ba a saki ne, na zage shi. Ka san Bello Yabo ya kuwa zage-zage. Na zage shi, don haka tunda na zage shi ba a saki. Haka dai Duk mai lallaɓa ta ya lallaɓe shi ya ce ba ya saki na. Sai an ka tsallake shi, dama ba 'yan sanda da kama ni ba, 'yan sanda wa har shugabansu. CP, Commissioner of Police na jihar, kawai sai an kawa IG magana. IG ya bugo ma CP cewa you release him immediately. Shikenan CP IG ya bashi umarnin cewa lalle a saki Bello Yabo. Sai CP don kai ya yi laifi sai ya tashi ya tai inda gwamnan. Your Excellency, IG ya bugo mina ya ce lalle a saki mallam. Ya ce ba a saki ne. To yi mai magana. Don ni kan kaga mai gida na ne bai cewa in yi abu in ce ba ni. Ya ɗauki waya ya buga ma IG. IG ya mutum ka cin mutunci na in sa aka ka ce a sake shi, ya ce to ai ba haka nan doka ta ce ba. Aƙalla a ba da shi beli, in an ka dawo aiki sai a kai shi kotu a ta can a yi shari'a. Amma dai a ba da shi beli. To CP ya haɗa min ba za a ba da shi beli ba. Ya ce, oh, haka kace? Ya ce, to shi kenan. Shi CP ya bugo ya ce min ba za a ba da shi beli ba. CP ya bugo ya ce min haka nan. To haka dai, ƙarshe CP ya shiga tsaka mai wuya. Bello a tsare amma CP a cikin damuwa. Ya zan tanda, sama wuta ƙasa wuta. To haka dai har an kai sallar isha'i. Sai da can wani gungume cikin gumaguman Najeriya sai ya bugo ma lauyan da ke handling case ɗina. Ya ce an sake shi, ya ce ba a sake shi ba. Sai ya buga ma IG ya ce ba a sake shi ba shi. Sai IG ya bugo ma CP ya ce wallahi ka sake shi yanzu yanzun nan. Ni har na kwanta. Na kwanta. Shi kenan sai ɗaya ji ana mallam mallam taso kwasu kayan ka. Ce ana ba ni ban da ka ban wani haka ne. Ka fita komi. Haka aka kamo wani kamun kaza kuku an kai mini. Da haka cikin daren na IG ya ce wallahi kakka yadda ya kwana wurin nan. Ba gwamna ba wallah. Don haka sai CP ya yi watsi da umarnin gwamna, dole ya sakar. Don haka yawan CP ƙarƙashin gwamna yake ko ƙarƙashin IG? Ƙarƙashin IG yake. An ka nuna mai abin nan. Shikenan. Don haka in gwamna ya ce zan kawo muku tsaro, ku ce Your Excellency ƙarya ta haka yi. Don me tsaro ba ga hannunka yake ba. Don haka kagu wani gwamna ko mai takarar gwamna ya ko mai muku magana tsaro. In yayi mu kuma ku ce Your Excellency faɗi wata magana dai, wagga kan ƙarya ce. Don me da ku cewa ƙarya take? Sai ku ce saboda mun san tsaro ba ga hannunka yake ba. Tsaro matsala ce ta gwamnatin tarayya. Shugaban ƙasa in yana iya tahowa ya maganin ta, in bai yi ya bari. Amma ba magana ka ta ba, yi wata magana da in kana da ita. Maji, to haka aka ta yaudarar ku, wanda duk ya taso babu tsaro ba, kuma komi bai yi. Yanzu ku diba 'yan APC fa, waɗanda na buga mulki zamanin Buhari, na haɗa muku zamanin Buhari abu ya lalace ko? To yanzu waɗanda buga mulki suna annan wai sun rikide kuma, wai suna annan suna cewa an ci amana ku, su za su kawo tsaro. La ilaha illallah. To mu ce ga karatu. Sai ga karatu. Kan magana banza ta ɓata mana karatu. Magana banza, magana 'yan siyasa. To ina yake? To shi ne ya ce fa'iza nuz'at minhu al'amana, in an ka cire amana da gare shi, lam talqahu, ba za ka same shi ba, illa kha'inan, face ya koma mayaudari, mukhawwanan, wanda ake jingina ga shi kenan. Yaudara kowace iri yana yi. Sai ya ce zan kawo muku tsaro, zan yi muku famfon fura, ba mai koma tuntuɓe Sakkwato, ba mai koma jin yunwa, zan yi muku duk abin da ka sani duniya ga ya daɗaɗa muku. Sai ya faɗa muku, kuma shi ya san ƙarya yake yi. Iyaka ku da addabobi ko abu ko san ƙarya yake ba. Muna tare? To fa idza lam talqahu, in ya zan baka haɗuwa da shi illa kha'inan, face yana mayaudari, mukhawwanan, wanda ake jingina ga yaudara. Ma'ana in ya zan ya kai wannan matsayi, ya kai mayaudari ko, to nuz'at minhu rahama. Da zaran mutum ya kai mayaudari mataki na gaba, sai hadisin ya ce sai a cire tausayi da cikin zuciya ta. Don ku kalle su, shi yasa kaga 'yan siyasa babu tausayi cikin zuciyarsu. Babu tausayi, ba ta taku suka yi ba. Abinda kaga ɗan siyasa ya yayi ne saboda manufar kansa, amma ba wai don biyan ba saboda ku ba, illa 'yan kalilan daga cikinsu waɗanda Allah ya ɗan shirya su. Muna tare?
To ya ce in ya hau wannan kujera ya zan kha'inan mukhawwanan, nuz'at minhu rahama, mataki na uku sai a cire tausayi daga gare shi. Fa idza nuz'at minhu rahama, ya an ka cire tausayi daga gare shi, lam talqahu, ba za ka same shi ba, illa rajiman, face yana wanda an ka kora daga rahamar Allah, mul'ana, wanda an ka ɗebe ma albarka. Rajiman ai madarudan, wanda an ka kora. Fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, ay al madarud min rahmatillahi, shine rajim. To in ya hau wannan kuje, in an ka cire tausayi daga gare shi, to ba za ka same shi ba illa rajiman, face wanda an ka kora daga rahama Allah, mulla ana wanda an ka tsine ba, sai ya zan tsinan ne. Shikenan, in an ka buga mai tambari na tsinuwa, to yanzu me ya gudu kuma? Shi yasa ka ganin komai, shi yasa ka ganin mutum duk abin da aka ce masa sabon Allah ba wanda bai yi. Zaka iskan ma dan adam duk abin da an na ta'asa babu guda wanda bai yi, sai dai wanda bai tashi yi ba. To an buga mai wannan tambarin na tsinuwa da kuma nisantarwa daga rahamar Allah. Hadisin ya ce fa idza lam talqahu, in baka same shi ba, illa rajimin mul'anan, face wanda an ka kora kuma an ka tsine ma. Ma'ana in ya hau wannan kujera, in ya samu wannan stamp, an tsine mai, an kore shi daga rahmar Allah, nuzi'at minhu ribqatul islam, shikenan sai mataki na ƙarshe, sai a zare igiyar musulunci daga gare shi. Yan shikenan ya komo free man, babu shi babu addini. Muna tare? Rawahu Ibn Majah, Imam Ibn Majah ya rawaito wannan hadisin. Sai dai wannan hadisi hadisi ne maudu'i. Menene hadisi maudu'i? Me an ma'anar hadisi maudu'i? Hadisin ƙarya. Wani maƙaryaci ya ƙera shi, wani maƙeri mai ƙera hadisai shi ya ƙera shi. Yace cikin isnadinsa akwai wani nan da ake kira Sa'id ibn Sinan Abu Mahdi al-Himsi. Sa'id dan Sinan ana mai alkunya da Abu Mahdi, mutumin Himmas, shine al-Himsi. To shi wannan yada'ul hadith, ƙera hadisai yake yi, makeri ne. Hadisan manzon Allah ya kerawa, ba sarƙa da ƴan kunne ya kera ba, a'a hadisai yake kera. Ya ake kera hadisai? Sai ya zauna gidansa sai ya ƙago hadisi ya rubuta, sai ya ce manzon Allah ya ce. To wannan yana ciki, don haka wannan dai ba gaskiya ba ne. Kuma wannan shine hadisin ƙarshe cikin wannan babi. To duk da yake mun rufe da hadisin da bai tabbata ba, hadisi maudu'i, amma dai sauran waɗanda mun kayo da yawan su duk sun tabbata ai ko? Mun samu fa'idar, sun fa'idantar da mu muhimmancin kunya. Don hakan ga da yawa ya ku musulmi, in dai da gaske mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke, muna koma yadda a gane mu ga duk abin da za a ce mu rashin kunya. Rashin kunya na magana da na aiki da na sifa da na menene, duk wannan. Rashin kunya tsakaninmu da mahallicinmu, rashin kunya tsakaninmu da mutane ƴan uwanmu, abokanan hulɗarmu. Ga komi a same ka mai kunya, to shi aka yi karatu. Allah ya sa mana albarka ga abin da muka karanta. Allah ya ƙara tsira da aminci ga annabi. Sai fassara kalma ya ce ar-ribqa, ya ce nuzat minhu ribqatul islam. Menene ribqa? Bi kasri ra'i wa fatahiha, ko ka wara'un kasara ko kai mata fata, ko ka ce ribqa ko ka ce rabqa. Wahidatul ribqi, mufradi ne na kalmar ribqi. Ko menene ribqi? To wahiya uran, igiya, fi hablin, cikin igiyoyi, to shaddu bihil baham, wadda ake daure dabba, ya karamar dabba da ita. Igiya wadda ake daure dabba da ita asali ita ce ribqu. Wa tusta'aru, amma sai an ka are ta ligairihi, ga wannan dabba. Asalin ribqu igiya wadda ake daure akuya ko tunkiya ko bunsuru ko rago da ita, ita ce ribqu. To yanzu wani abu da ake ɗaure wani abu da shi, sai an ka ari kalma akan isti'ara, akan aro, sai a ari kalma a sami. Kamar yanzu jiyojin nan na cikin wayan waɗanda ‘yan mutum na faɗa suna harɗa, mi sunansu? Jiyoji akwai gudana, akwai gudana ko biyu biyu ma. Jiyojin waya, mi sunansu? Mi sunan da larabci? Hablul warid.
Hablu, kaga hablu igiya gashi nan. Hablul warid, igiya, sai a ce musu igiya ta jannai. Waɗannan jiyojin wanda in mutum na bulullukai sai kaga suna kumbura. Muna tare? To a taƙaice dai ribqa shine igiya da ya ce nuzi'at min ribqatul islam, ma'ana ta sai a cire igiyar musulunci daga gare shi. Da zarar an ka cire igiyar musulunci daga mutum, shikenan yanzu ya zama independent, sai inda ya tsaya. Allah ya tsare mu da tsari ne. Domin jawo mai wannan duka, cire kunyar da an kai daga gare shi. Abinda an mabudin wannan fitina duka cire mai kunya. Don haka ya ƙoƙari a yi ma shaidar. Yasa ita ma an babbar ɗabi'a don ne ‘yan uwanka. To mu zama masu jin kunya. Allah ya ƙara ma annabi adabi ai ko ladubba na musulunci. Don haka ladabi na farko da malam ya fara kawo mana cikin ladubban musulunci shine jin kunya. Duk abin da za ka yi ko za ka faɗi, ka auna shi, akwai kunya ciki ko akwai rashin kunya. In rashin kunya ne, ka nisantai. In akwai kunya, ta ka yi. Allah ya shirya da mu. Sai babi na biyu cikin ladubba na musulunci, ya ce at-targhib fil khuluqil hasan, kwaɗaitarwa ga kyawawan ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u, wa fadlihi, da kuma falalar kyawawan ɗabi'u, wa tarhibu, da tsoratarwa, min al khuluqi sayyi, daga miyagun ɗabi'u. Da Allah to ya shigo cikin kyawawan ɗabi'u. Duk abin da in kai shi ana cewa a shawa ne, a sha ya ka faɗi haka, ya ka aikata kaza, to yana cikin miyagun ɗabi'u. Albirru husnul khuluqi wal ithmu ma haka fi sadrika wa karihta an yaɗali alaihin nas. Rawahu Muslim wa Tirmidhi. Hadisin mu na farko mai kwadaitarwa dangane da kyawawan ɗabi'u, ya ce an karɓo shi daga wani sahabi ana kira ne Annawas dan Sam'an, yadda Allah tabbata gare shi. Shi wannan sahabin ya ce, sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, anil birri, dangane da birru, wal ithmi, da kuma ithmu. Manzon Allah, menene albirru, sannan menene al ithmu? Sai malamai sun kace kalmar birru kalimatun ce jama'at, kalimatun jama'at ma'anin kathira, kalma ce wadda ta tara ma'anoni masu yawa. Kalmar birru ba ma'ana guda gare, tana da ma'anoni da yawa. Daga cikin ma'anoninta, birru ana fassara ta da musulunci. Musulunci ana kiransa birru. Ɗaya, imani ana kiransa birru. Muna tare? Imani ana kiransa birru. Ɗa'a ga Allah ko ɗa'a ga shari'a generally, shi ma ana kiransa birru, ɗa'a. Sada zumunta, zumuntarka da ‘yan uwanka, ‘yan uwanka na addini ko ‘yan uwanka na jini. Sada zumunta, silatul arham, ba mun yi silatul arham cikin wannan littafin? Sada zumunta ana kiransa birru. Kyautata ma bayan Allah ko halittun Ubangiji, wannan kyautata da za ka yi ga bayan Allah ana kiransa birru. Muna tare? Hakan ga tausasa ma bayan Allah, in za ka mu'amala da su, ka yi musu mu'amala cikin harshe mai taushi da mu'amala mai taushi. Tausasa ma bayan Allah ana kiransa birru. Sai mai kuma? Ga sunan dai ma'anoni wajen guda takwas an ga kalmar birru. Kaga ashe kalmar birru is a general term, kalma ce wadda ta ƙunshi ma'anoni da yawa. Muna tare? To sai ‘yan uwarta al'ithmu. Ita kalmar ithmu, ita ma'ana guda gare ta, ita ce zunubi. Muna tare? To kamar shi sahabin nan ya ce, na tambayi manzon Allah dangane da albirru wal ithmu, da kuma zunubi. Ya Rasulullah, menene albirru, sannan menene al ithmu? Sai malam sun ce, to yanzu kalmar birru ba an ce tana da ma'anoni da yawa ba? To yanzu cikin ma'anonin, wacce ce ta fi zama most suitable, wacce ya kamata mu fassara da ya cikin wannan hadisin, wacce ake nufi? Sai malamai sun ka ce kullum an ka samu kalmomi biyu kiyoshin juna, wanda yake kalma guda tana da ma'anoni da yawa, to in kana son ka san haƙiƙanin ma'anarta kamar yadda an kai amfani da ita inda ta zo, to kalli abukiyar haɗinta.
Don haka yanzu albirru tana da aboki haɗi ko ba ta da? Tana da. Mecece aboki haɗinta? Al-ithmu. Menene ma'ana al-ithmu? Zunubi. To in ka kalli aboki haɗinta, sai ka ga menene opposite ɗin aboki haɗinta. Yanzu al-ithmu aboki haɗin birru, kamar yadda sun kusa cikin hadisin. Ithmu tana da ma'anar zunubi. To kenan menene opposite ɗin zunubi? Da'a. Barakallahu fi. Da'a. Don haka yanzu cikin ma'anonin can na albirru, wanda ya zama most suitable, ma'anar da ta zama most suitable shine da'a. Don haka abin da ake nufi da birru cikin wannan hadisin a nan, wani wuri zaka ga birru ba da'a ake nufi ba. Na haɗa muku suna da ma'anoni wajen guda takwas. Muna tare? To yanzu nan cikin ma'anonin nan na kalmar birru guda takwas, wanne ne ya fi dacewa? Sai ka dibi abuki a haɗin ta al'ithmu. Me kishi ithmu? Da'a. Don haka kalmar da'a ta fi dacewa. Sai mu fassara hadisin. Yace sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na tambaye manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi, anil birri, game da da'a, wal ithmi, da kuma zunubi. Ya Rasulullahi, menene ayyukan da'a? Ko ko menene da'a a dunkule? Sannan menene ayyukan zunubi? Ko ko menene zunubi a dunkule? Abin da tambaye manzon Allah kenan. Kaga su sahabbai tambayoyinsu ga manzon Allah don addini ne. Amma yanzu in mutum ya sallamo ma, mallan ga bako nan, kana saurare ne, yanzu yana ce ma wani abu ya tobi ɗanan duniya. Don da yanda mallamai aka samu abubuwan duniya saboda wauta. Duk 'yan siyasar da a cikin gari, duk manyan ma'aikatan gwamnatin da a cikin gari, duk manyan 'yan kasuwar da ba wanda aka sallama ba sai almajiri. Ka ba da ilimi kuma ka ba da kuɗi, tun sun mai sheka. Eh? To Allah ya shirya da mu. To, ya ce na tambaye manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi anil birri, dangane da da'a, wal ithmi, da kuma zunubi. Manzon Allah, menene da'a? Sannan menene zunubi? Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce albirru, da'a, husnul khuluqi, shine kyawawan ɗabi'u. Full stop. Kyawawan ɗabi'u su ne ayyuka na da'a. Menene kyawawan ɗabi'u? Duk ɗabi'ar da musulunci ya recommending. Duk ɗabi'ar da in ka yi magana ce ko aiki ko sifa, mutane na cewa madalla, baka jin kunya, ba a cewa kayi laifi, ita ce husnul khuluqi. Sai ya ce to albirru, da'a, shine husnul khuluqi, kyawawan ɗabi'u. Wal ithmu, shi kuma zunubi, ma haka fi sadrika, shine abin da yake kaikayi cikin zuciyarka. Yana ma kaikayi. Me ma'anar yana ma kaikayi? Yana ma taraddudi, kana so ne cikin zuciyarka. Muna tare? Wa karihta, amma kana kyamar an yaddale alaihin nasu, mutane su yi tsinkaya gare shi. Kana so ne cikin zuciyarka, amma ba ka son mutane su ga kana yi. To shi a ismu. Yayi ko bai yi ba? Bari in ba ku misali. Yanzu misali, kana cikin masallaci kai kadai, ka ɗau Ƙur'ani kana karatu, sai ɗaya wani ya faɗo ma riƙis baka san da shi ba. Kana jin kunya ko kana jin nauyi ya iska maka na karatun Ƙur'ani? Kaga ashe kenan albirru kenan, karatun Ƙur'ani albirru ne, yana cikin ayyukan birru. Muna tare? Ko ko ka shigo kana nafila, sai wani ya shigo riƙis baka san da shi ba, sai ya zo riƙis ba tare da sanin ka bai iskan ma, kana jin kunya ko nauyi ya iskan ma kana nafila? To albirru kenan, da'a kenan. Ko ya iskan ma kayan tahiyatul masjid, kana zaune kana ta zikiri, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi bihamdihi, subhanallahi alazim, ya waɗo ma riƙis, kana jin kunya? Ba za ka ji kunya ba. To amma yanzu kana cikin ɗaki, ko kana cikin falonka, ko kana cikin shagonka, ka ɗauki sigari, ka zuƙa, ka yi buɗus da hayaƙi, sai surukinka ya faɗo. Kana jin kunya ko kana farin cikin ya zo ya iska ma da kana burara hayaƙi? Eh, akwai kunya ko akwai nauyi. To kaga al'ismu kenan. Ma haka fi sadari, mun kai ka ga sigarin ba saboda zuciyarka na so ba, kana so, ga ta nan ta yi ma kikiri cikin zuciya, amma wa karihta an yaddali alaihin na, kana kyamar mutane su gani. To duk abin da kake so cikin zuciyarka amma ba ka son mutane su gane ka kana yi ne, to al'ismu kenan. Kaka tambaye kowa, formula ce manzon Allah ya bayar sallallahu alaihi wasallam. Muna tare? Madalla. Yanzu ka shiga kwarkwada nan, kwarkwada gidana da wata yarinya, Ba ɗiyarka ba, ba ƴar uwarka ba, matarka ba, irin abin ga dai kila ƴan makarantar ku ce haka dai. Shikenan kuna nan sai wani wanda haka jin nauyi ya iskan ma riƙis. Za ka ji nauyi ko za ka yi farin ciki ya iskan ma da wata budurwa wadda ba matarka ba? Za ka ko bai ce ba ko ƙaliba za ka ji nauyi, za ka mutum na da yan noke noke noke. To kaga al'ismu kenan. Da matarka ce za kuna asibiti tare ko za ka rake ta wani wuri, wanda haka jin kunya ya haɗu da kai, su tare da shi an ka ɗauro ma aure da ita, ya san kana jin kunya ya haɗu da kai, kaga albiru kenan. To don me da ya iskan ma cikin kwarkwada da yariya ka ji kunya, ka ji nauyi? Kaga al'ithmu ma dalla. To shikenan, yanzu formula ce manzon Allah ya basuwa, ya rage gare ka duk abin da ka taya sai ka ɗabbaka shi. Duk abin da ya shigo cikin kyawawan ɗabi'u to albirru kenan. Sannan duk abin da kake so cikin zuciyarka amma ba ka son mutane su ganka kana yi, to shine al'ithmu, zunubi. To Allah ya shiryar da mu. Sai ya ce rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi, wa Tirmidhi, da Imam Tirmidhi. Ka gani, don haka sai annabi ya dunkule albirru duka ya fassara shi da husnul khuluq, kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u ashe duk abin da ya shigo cikin da'a ga Allah shine kyawawan ɗabi'u. Allah ya kyautata ɗabi'unmu. Sai hadisi na gaba cewa an Abdullahi bin Amr ibn al-As radiyallahu anhu ma qala lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fahishan wala mutafahishan wa kana yaqulu inna min khiyarikum ahsanakum akhlaqa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abdullahi dan Amr ibn al-As, yadda Allah tabbata gare su. Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya ce, manya ɗayan manya kenan, sahabi ɗan sahabi. Ya ce lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fahishan, manzon Allah bai zama mai alfasha ba. Alfasha shine duk wani laifi wanda laifinsa ya wuce wuri, shine alfasha. Daɗa magana ce ko aiki ne. Magana ta alfasha kamar ƙarya, kamar wani ƙazafi da masu kama da su. Aiki na alfasha kamar zina, kamar shaye-shaye da masu kama da su. Su a aiki duk abin da laifi ne ya wuce wuri, to shine alfasha. Alfasha ana samun ta ga magana, ana samun ta ga aiki. Muna tare? To shine Abdullahi bin Amr ibn al-As, ba su sun kai zama tare da manzon Allah ba, shine zai faɗa mana yadda halin manzon Allah yake. Yace lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fahishan, manzon Allah bai zama mai alfasha ba, wala mutafahishan, ko mai yawaita alfasha da gangan. Mutafahish mai yawaita abu, to koyi ma bai yi balle ya yawaita. Muna tare? Wa kana yaqulu, kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance yana cewa inna min khiyarikum, lalle da cikin zababbunku ya ku musulmi, ahsanakum akhlaqan, mafi kyawun ku ga ɗabi'u. In ka tara musulmi duka, in ka tara su, su wane ne mafifita cikin musulmi? Waɗanda na fi kyawawan ɗabi'u su an mafifita. Shi an ma'ana hadisin. Muna tare? Yace inna min khiyarikum, lalle da cikin zababbunku, ahsanakum akhlaqan, mafi kyawun ku ga ɗabi'u. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, wato da Imam al-Bukhari da Imam Muslim da Imam Tirmidhi sun karwaito. Kaga hadisin ma hadisi ne sai muttafaqun alai. Kaga manzon Allah bai alfasha, kai kuma ka ce mabiyi manzon Allah hake. Sannan Allah ya sa mana doka, yace laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, koyi kyakkyawa ya kasance gare ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suwa za su yin koyi kyakkyawa da manzon Allah, kyakkyawan koyi da manzon Allah? Yace liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, ga wanda yazo yana ƙaunar Allah da kuma ranar lahira kuma ya abuci Allah mai yawa. Ma'ana dai Allah ya umarce mu mu yi koyi, kyakkyawan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna tare? To yanzu daga cikin siffofin manzon Allah an ce ba bai alfasha, bai yawaita alfasha ko ku yayi ta da gangan. Sannan annabi yana cewa daga cikin zababbunku mafi kyawun ku ga ɗabi'u. Ashe kenan in an tambaye ka cikin musulmi su wane ne mafifita, ka ce waɗanda na fi ɗabi'un ƙwarai su ne mafifita da cikin musulmi. Don haka yi ƙoƙari ka zan cikin da ɗabi'u masu kyau.
Yana daga ɗabi'un ƙwarai gaskiya, a sanan ma mai gaskiya. Riƙe amana, kakka zama maciyi amana. Sannan mai cika alkawari, in ka yi alkawari, ko zama wanda makareci ne, wannan doya ma magana, alkawari nawa ya yi. Muna tare? Har a sanan maka da cewa ka ɗabi'anta da ƙarya da rashin cika alkawari. Ka zama mai cika alkawari, mai gaskiya, mai riƙe amana, mai son jama'a da sauran dai kyawawan ɗabi'u, mai alheri, mai fata alheri ga jama'a. Kada ka zama rowaci. Rowa tana daga cikin ɗabi'o'i na ƙwarai? A'a, kar ka zama rowaci, kar ka yadda a siffanta ka da rowa. Rowa aibi ce. Na yi ta karanto muku hadisi inda annabi ya nuna rowa aibi ce. Har shugaba annabi ya fitar saboda an kawo complaint ɗi na cewa marowaci ne. Annabi ya ce, wa ayyu da'in adwa min al-bukhli, wace cuta ta fi wuyan magani kamar rowa? Don haka na fishe ka, kai na sa ka kai ka zan shugaba. Kaga ashe gwamna in ya zama marowaci ya halatta a cire shi. Shugaban kasa in ya zama marowaci ya halatta National Assembly su impeachment ɗinai. Chairman na local government, duk wani shugaba da kuka sani ya zama marowaci, to wannan rowa is an impeachable offense, tana cikin abin da ke sa a cire shugaba a sa wani. Annabi ya cire wani akan rowa ya sa wani. Muna tare? Hakan ƙarya tana daga cikin miyagun ɗabi'u. Kun san wani maƙaryaci ne, ba a dogara ga magana ta yi. Kaga shikenan an yi ma aibi. Ko a ce kun san hawan mayaudari ne, wallahi yana da wahala ka kulla da shi bai yaudare ka ba. Kaga wa'annan duk miyagun ɗabi'u. To musulunci ya zo ya karantar da mu kyawawan ɗabi'u, sannan ya raba mu da miyagun ɗabi'u. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Darda'i radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala ma min shay'in athqala fi mizanil mu'min yawm al-qiyamah min khuluqin hasanin wa inna Allaha yubghidu al-fahisha al-badhi'a. Rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Hibban fi sahihihi. Wa qala at-Tirmidhi hadithun hasanun sahihun. Wa zada fi riwayatin lahu wa inna sahiba husnil khuluqi la yablughu bihi darajata sahibi as-sawmi was-salati. Wa rawahu bi hadhihi az-ziyada al-Bazzar bi isnadin jayyidin lam yadhkur fihi al-fahisha al-badhi'a. Wa rawahu Abu Dawud mukhtasaran qala ma min shay'in athqala fil mizani min husnil khuluqi. To hadisi na gaba an karɓo shi daga Abu Darda'i, shi ma sahabi ne da cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wani can ya noce yana kwana. Mai sauku mai jahullan nan ga ya can baya. An ce kai mai sauku ka taba shi. Wa an Abi Darda'i radiyallahu anhu, an karɓo wannan hadisin daga Abu Darda'i yadda Allah tabbata gare shi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ma min shay'in, ba wani abu, afqala, mafi nauyayawa, fi mizanil mu'min, ga sikelin mu'mini. Sikeli ba Allah ya ba mu labari ba akwai sikeli? In an ƙara hisabi za a zo da sikeli baki biyu gare shi. In an kai yan wurin hisabi an ka ce yayi sallah, to ga lada sallah sai a sa gefen lada na sikeli. Sannan yayi gibar wani, ya ɓaci wani, to ga zunubi sai a sa gefen zunubi. Haka dai duk sai a aza ayyukan lada gefe guda, ayyukan zunubin ka gefe guda, sai a yi wayan sikeli. Ba da kaga sikelin duniya dai da baki biyu. Muna tare? Allah ya ba da labari game da sikeli, ya ce wal waznu yawma idhinil haqq, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihuna, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Ila akhir al-aya. Yace wal waznu, sikeli na awon ayyuka, yawma idhin, ranar kiyama, alhaqu, gaskiya ne. Kaga ashe kenan sikeli na awon ayyuka gaskiya ne, kamar yadda hisabi gaskiya ne. In an ƙare hisabi sai a ɗauko ayyukan ka na lada a aza gefe guda na sikeli, a ɗauko ayyukan ka na zunubi a aza gefe guda. To sai ya ce fa man thaqulat mawazinuhu, to duk wanda ma'aunayye nai gefen sikeli ne na lada yayi nauyi ya rinjaye na zunubi, fa ulaika humul muflihun, waɗannan su amma samun babban rabo. Allah ka ba mu. Ka gani, ya ce wa man khaffat mawazinuhu, Wanda kuma sikelayye ne na lada sun kai sauƙi, na zunubi su ne yi nauyi. Subhanallah, kaga zunubi ya rinjaye ayyukan lada kenan. To fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, to waɗannan su ne waɗanda na yi hasarar rayukansu. Kaga ba hasarar dukiya ba, hasarar rayuwa ta fi muni bisa ga hasarar dukiya. Domin ku duk abin da ka rasa da dukiya, in dai akwai rayuwa, akwai every possibility a koma mai da shi. Amma in an kai hasarar rayuwa, shikenan an yi marus. To ya ce fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimuna, saboda abin da sun ga suna yi na zalunci game da ayoyinmu. Kaga ashe sikeli gaskiya ne. Shine cikin Alqari'a ne ya ce fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya. Duk wanda ma'aunayye ne na lada sun kai nauyi, sun ka rinjaye na zunubi, da an ka auna ma'aunayyen lada, gefen lada yayi nauyi ya rinjaye, ya ce fa huwa fi ishatin radiya, wannan yana cikin wata irin rayuwa yardadda. Allah ka babu irin wannan rayuwa. Yace wa amma man khaffat mawazinu, amma wanda ma'aunayye ne na lada sun kai sauƙi, na zunubi su sun kai nauyi. Kaga zunubi kenan ya rinjayi lada ko? Yace fa ummuhu hawiya, uwa ta hawiya, an canza mai uwa. Yadda ka san yaro in ya taso da makaranta sai ina? Sai inda uwa ta yi. In yayi ƙwallo ya taso sai ina? Sai in duk inda mutum ya tafi ya da inda. To haka yadda ka san yaro na tarewa inda uwa ta yi, haka shi ko zai tare cikin wutan na hawaya. Wa ma adraka ma hiya, me ya sanar da kai abin da ake kira hawaya? Sai Allah ya ce narun, wata irin wuta ce hamiya mai bala'in zafi. Allah ka kare mu daga gare ta. Kaga ashe sikeli gaskiya ne. To sikelin bi za a aza bisa ga sikeli? Hadisan Annabi sun nuna mana abubuwa uku za a aza bisa ga sikeli. Abu na farko shine ayyukan da mun ka aikata, ayyukan lada da ayyukan zunubi, za a aza su bisa ga sikeli. Sannan wani hadisi kuma, hadisin bidaqa, wanda ake kira hadisin bidaqa. Me bidaqa? Kati. Ya kati, kamar wannan ba invitation card ba. To ina irin complimentary card ɗin nan da manya kai ya karama. To ya ce bidaqa, hadisin kati. Menene hadisin kati? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama ai an ka zo wurin hisabi, za a zo da bawa, sai a zo mai da takardu 99. Takarda 99, kowace takarda abin ga tsawonta iya ganinka har 99, babu komai cikin wannan takardun illa sabon Allah. Babu aiki alheri ko guda. Sai a ɗauko a bashi a ce diba, karanta, akwai sabon da mun ka rubuta wanda ka san baka aikata ba? Ya diba ce wallahi duk na yi su ya Allah. To kana da wata kariya? Shi Allah ina take? Babu wata kariya tunda ban dai da wasu ayyuka. Sai a ce tuno dai. Sai ya ce ban da wata kariya. Sai a ce kana da. Sai a fito mai da yar kati kamar complimentary card, sai a ce gata. To Allah idan aka haɗa wa ga yar kati da waɗannan takardun ne 99, ko wace takarda tsawonta iya ganin ka, babu komai cikin su illa ayyukan sabo. Ya za a? An ka ce wanda kai sauri ga, sai a ce mai sauri gare ka. Bari a aza, sai a ɗauki takardun nan 99 na zunubi a aza gefen zunubi. Sai a ɗauki ɗan katin nan, kun san abin da an rubuci ga katin? Kalmar shahadar da ya yi. Ashe musulmi ne amma mai sabo. Kalmar shahada ta bai walwale ta ba, an karɓa. Sai a ɗauko kati, abin da an rubuci gare ta la ilaha illallah. Kalmar shahadar da ya yi duniya ita ɗaya aiki alherin da ya yi. Amma babu sallah, babu azumi, babu kaza, babu kaza, kalmar nan ta shahada. Sai a ɗauko katin ga mai la ilaha illallah, takaddun can 99 na zunubi a aza su gehe guda na sikeli. Annabi shi sai a ɗauko katin ga mai la ilaha illallah, sai a aza gehe guda na sikeli, sai la ilaha illallah ga ta rinjaye takaddun can 99, a ce a kai shi aljanna. To shine hadisin kati. Kaga wannan hadisi ya nuna mana ashe ba ayyukan ɗaya za a aza ga sikeli ba, har da takaddun. Takaddun nan ayyukan, muna tare, su ma za a aza su ga sikeli. Biyu kenan. Sai na uku, shi kuma akwai hadisin da ya nuna kai ma bayan an aza ayyukanka, an ɗauki takardun ayyuka an aza, kai ma za a ɗauko a aza ka bisa ga sikeli. Don haka ina ba ku shawara kowa ya ci tuwo da yawa ya yi nauyi, wanda ‘yan an ka aza ka sikeli zai yi nauyi. Tuwo ke sa sikeli ya yi nauyi?
A'a, imani shi ke sa sikeli ya nauyi. Wani hadisi ya nuna mana haka. Wani hadisi ne, wata rana manzon Allah ya umarci sahabinsa Abdullahi dan Mas'udu. Kasan dan Mas'udu wada ne kamar haka, bai da tsayi, dan wada ne, bai da jiki kuma bai da tsayi. Sai annabi ya ce, "Dan Mas'udu, hau itaciyar nan ka ɗebo mini asawaki." Dan Mas'udu ya hau itaciya ya ɗebo manzon Allah asawaki. Sahabbai suna tsaye, da dan Mas'udu ya hau itaciya sai sun ga ƴan ƙafafu ne kamar ƙafafun yaro suna shillo ciki bisa itaciya. Sai sahabbai sun kama dariya, dariya ƙafafun dan Mas'udu ga zuwan kamar ƙafafun yaro, kuma dattijo ne. Sai manzon Allah ya ce, "Kuna dariya ƙafafun ɗan aljanna?" Ya ce, "Wallahi ƴan ƙafafun nan da kuka gani sun fi nauyi bisa ga sikeli bisa ga dutsen Uhudu." Kaga ashe shi ya nuna shi ma mutum za a ɗauke shi a aza bisa ga sikelin. Don haka yi ƙoƙari ko da aka aza ka ba da laba mai yawa ya zan kayi nauyi. Menene zai nauyi? To yanzu mista ɗan Mas'udu nauyi, gashi ɗan ƙaramin mutum. Mista shi nauyi, annabi ya ce wallahi ƙafafun nan sun yi nauyi in an ka aza su bisa ga sikeli ranar kiyama bisa ga dutsen Uhudu. Kenan da za ka ɗauki ɗan Mas'udu ka aza gehe guda na sikeli, ka ɗauki dutsen Uhudu ka aza gehe guda, ɗan Mas'udu zai rinjaye dutsen can na Uhudu. Saboda me? Saboda imani. Ashe ba tuwo da yawa za ka ci ba, imani da yawa za ka tara, shi ne za ka yi nauyi, shi kenan sai abinka. Allah ya shirya da mu. To shi ne manzon Allah ya ce, ma min shay'in, ba wani abu, afqala, mafi nauyayawa, fi mizanil mu'min, ga sikelin mu'mini. Ba abin da ke sa sikelin mu'mini yayi nauyi yawmal qiyamati, ranar qiyama, min khuluqin hasanin, kamar kyawawan ɗabi'u. Daga cikin abin da ke nauye sikeli in an ka zo awon ayyuka, to kyawawan ɗabi'u na ciki. Wa inna Allaha, kuma lalle Allah, yubghidul fahisha, yana fushi da mai alfasha, albadhi'a, mai batsa. Alfasha, miyagun maganganu da miyagun ayyuka. Batsa kuma ta keɓanta ga magana kawai, miyagun maganganu waɗanda ba su dace da shari'a ba. To Allah yana fushi da mai alfasha da mai batsa. Muna tare? Kaga wannan yana nuna mana muhimmancin kyawawan ɗabi'u. Daga cikin abin da ke nauye sikeli, wanda in sikelin ka na ayyukan alheri sun rinjaye na zunubi, sai a ce a kai ka aljanna. To daga cikin abin da ba abin da ke nauye sikeli, annabi ya ce kamar kyawawan ɗabi'u. Don haka mu tashi tsaye mu gyara ɗabi'u mu ya ko musulmi. Sannan wannan hadisi ya ce wa inna Allah yubghidul fahisha, Allah yana fushi da mai alfasha, albadhi'a, mai batsa. Kaga ashe kenan daga cikin siffofin Allah akwai fushi. Allah yana fushi. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai fushi akan su ba. Su wane ne Allah ya fushi akan su? Yahudu. Kaga Allah yana fushi, yana cikin siffofin Allah. Wawa ɗaya zai kore wannan sifa. To menene kishiyar fushi? Kun san fushi ko? Me kishiyar fushi? Yarda. Ashe kenan Allah yana fushi kuma yana yarda. In kamar yadda hadisi ya nuna, inna Allah la yarda anil abdi ya'kulu al-akalata fayahmaduhu alaiha wa yashrabu sharbata fayahmaduhu alaiha. Allah na yarda ga bawa. Wane bawa? Ya'kulu al-akalata, da ke cin abinci ci guda, fayahmaduhu alaiha, gode ma Allah akan abincin nan. Allah, na gode ma da ka sauka min wannan abinci. To ka ci abinci, ka cika tankin ka, ka gode ma Allah, kuma ka samu yarda Allah. Wa yashrabu sharbata, haka Allah na yarda ga bawa wanda ke shan abin sha, sha guda shine asharba, fa yahmadu alaiha, ya gode ma Allah akan abin shan nan. Kaga Allah na yarda kamar yadda yake mishi, kamar yadda Allah ke ki, Allah yana ki, sannan Allah yana so. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirina. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Kaga yana so. Me kishiyar so? Ƙi. Waɗannan duka siffofi ne da Allah ya tabbatar ma kansa. Allah yana fushi kuma yana yarda. Allah yana so kuma yana ƙi. Allah ya shirya da mu. Sai ya ce rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, Ibn Hibban da Imam Ibn Hibban fi sahih, cikin littafin sa. Wa qala Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ce hadithun hasanun sahihun, wannan hadisi hadisi ne mai kyau ingantacce. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Wa zada fi riwayatin lahu, shi Imamu Tirmidhi ya ƙara cikin wata riwaya tashi, Game da wannan hadisin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa inna sahiba husnul khuluqi, lalle ma'abuci kyakkyawan ɗabi'u, la yablughu bihi, lalle kyakkyawan ɗabi'un nan suna kaiwa da shi darajata, darajar sahibi sawmi, ma'abuci azumi, wa salati, da sallah. Kenan wanda ya ɗabi'anta da ɗabi'u na gari, to waɗannan ɗabi'un na gari gobe kiyama suna kai shi ga samun darajar wanda ke azumi da rana ya ƙiyamun laila da daddare. Muna tare? Warawahu bi hadhihi ziyadatul Bazzar, Imam al-Bazzar ma ya ruwaito wannan hadisin da wannan ƙarin da Tirmidhi ya zo da shi, bi isnadin jayyidin, da isnadi mai kyau, lam yadhkur fi, sai da shi Imam al-Bazzar bai ambata cikin riwayar sa ba al-fahisha da al-badhi, bai kawo wannan ba. Warawahu Abu Dawud mukhtasara, haka Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin a taƙaice. Wa qala, ga yadda riwaya Abu Dawud take nan, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ma min shay'in, ba wani abu, afqala, mafi nauyayawa, fil mizan, ga sikeli, min husnul khuluq, kamar kyakkyawan ɗabi'u. Ba abin da ke nauye sikeli kamar kyawawan ɗabi'u, ya ko musulmi. Don kowa ya ƙoƙari ya kyautata ɗabi'unsa. Wanda ya san yana ƙarya, ya yi ƙoƙari ya tuba ma Allah ya bari. Ƙarya ba ɗabi'a ƙwarai ba ce. Wanda ya san yana yaudara, ko wace irin yaudara ce, ya yi ƙoƙari ya bari. ‘Yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati da sauransu, duk abin da ake sa yaudara, yaudara ba ɗabi'a ƙwarai ba ce, ya yi ƙoƙari a bari. Mai walwala alƙawari, bai da cika alƙawari, to ka yi ƙoƙari. Rashin cika alƙawari muguyar ɗabi'a ce. Cika alƙawari ita ce ɗabi'a, da dai sauran ɗabi'u. Kowa dai ya san ɗabi'a ƙwarai, ya san mugunya. To Allah ya shirya da mu. To sai fassarar kalma albazi. Me bazi? Batsa da Hausa. Bizalil mu'jama, da zal mai ɗigo, mamduda, wadda adda madda, bazi'u. Huwa almutakallimu, shine mai magana, bil fushi, da alfasha, magana ta alfasha, wa radi'il kalami, da miyagun maganganu, shine mai batsa, shine batsa. Muna tare? To wannan hadisi kamar yadda nace hadisi ne sahihi. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an akthar ma yudkhilu an-nas aljanna, faqala taqwallahi wa husnul khuluqi. Wasu ila an akthar ma yudkhilu an-nas an-nara, faqala al-famu wal farju. Rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Hibban fi sahihi wal Baihaqi fi az-Zuhdi wa ghayrihi. Wa qala at-Tirmidhi hadithun hasanun sahihun garibun. Hadisin mu na ƙarshe yau insha Allah ta'ala an karɓo shi daga Abu Huraira, yadda Allah tabbata gare shi. Abu Huraira ya ce su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tambaye manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, an akathari, game da mafi yawan ma yadkhulun nas aljanna, abin da ke shigar da mutane aljanna. Ya Rasulullah, menene ke yawaita shigar da mutane aljanna? Menene wani aiki in mutane sun aikata shi Allah ke yawaita sa su aljanna saboda su? Faqala, sai manzo Allah ce taqwallahi, tsoron Allah. Me ma'anar tsoron Allah? Biyan dokoki ne, shine taqwa. Almuttaqi shine wanda ke biyan dokokin Allah, yana nisanta abubuwan da Allah ya hana. Shi an muttaqi. Allah ya sanya mu cikin muttaquna. Ya manzon Allah, menene ke yawan shigar da mutane aljanna? Sai ya ce taqwallahi, tsoron Allah, wa husnul khuluqi, da kyawawan ɗabi'u. Kaga kyawawan ɗabi'un mu da ko wasu ila kuma an sake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an akathari, game da mafi yawan ma yudkhilun nas nar, abin da ke shigar da mutane wuta. To manzon Allah, menene ke yawaita shigar da mutane wuta kuma? Faqala, sai ce alfamu, baki, wal farji, da farji. Wa'annan su ne mafi yawan da gani wuta ɗayansu, ko dai baki ko farji ko dukansu. Jiya mun yi bayani game da baki ko mu kiyaye harsunan mu, sannan mun yi bayani game da farji, wuraren da ya halatta a zo da shi da wuraren da bai halatta. Duk jiya an yi bayani in kun tuno. Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, Ibn Hibban da Ibn Hibbana, fi sahihi, cikin littafin sa, wal Baihaqi, da Imam al Baihaqi, fi zuhd, cikin littafin sa Kitabu Zuhd, wa gairihi, da wani littafi ma nashi wanda ba Kitabu Zuhd ba. Wa qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce Hadithun hasanun sahihun garibun. Wannan hadisi hadisi ne mai kyau, ingantacce kuma garibi. Wannan hadisi hadisi ne hasan. Allah ya ƙara manzo Allah. Kaga duk dai waɗannan hadisan, ya ku musulmi, suna nuna mana me? Falalar kyawawan ɗabi'u. Don haka dole sai mun tashi mun gyara ɗabi'unmu. Yanzu an yi ba hannun makafi. Kun san ba hannun makafi? Waccan gabas suna cewa shan hannun makafi. Mu ko nan Sakkwato ba hannun makafi ake cewa. Makaho da makaho in sun ka zo musafa ya ba su gani. Don haka wanga in ya miƙa hannu ya yi na wancan ya miƙa hannu ya yi na, shi ne ba hannun makafi. To abin da mun kai kenan mu musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Musulunci ba shi ya zo da kyawawan ɗabi'u ba? To sai ka iskan ma mafi yawa yau kyawawan ɗabi'u an fi siffanta waɗanda ba musulmi ba da su. Yau in ka zama mai gaskiya, mai cika alkawari, mai riƙon amana, da wa za a siffanta ka? Da Bature. Sai a ce ko sun hawa da Bature ne, ma'ana mutum ne mai gaskiya. A shi kenan Turawa sun siffanta da gaskiya. Eh, in an kai alƙawari, to kun san wani ba, in kun san ba in an kai alƙawari ƙarfe 9 mu haɗu, to in kun san ba ku iya zuwa, ba ku iya beating time, to kun san wani Bature ne shi, in an ce 9 nan 9 za ta yi mai, ba sai 9 ya kabar gida. Kaga duk waɗannan ɗabi'un ɗabi'u ne na gari, amma da wa ake siffantawa? Da Turawa. Mu musulmi da addinin mu ya zo mana da kyawawan ɗabi'u, mu ko mu mun ka siffanta da miyagun ɗabi'u. Shekaran jiya banda jiya, wani bawan Allah, wani amini na yake bani labari, ya tafi Germany, yanzu haka yana can. Yana bani labarin abin da ya faru gare ya zo Germany da airport ya shigo taxi, to sai ya manci waya ta cikin taxi, waya sai ya bar cikin taxi. Ko da ya ce ɗan taxi ya kai shi hotel ya wuce, ya zo ya lalaba waya bai ji ta ba. Haka ɗan taxin ya dawo, da ya dawo to bai san suna ne ba, balle ya san ya faɗa ma reception wani ga waya ta yi. To nan airport da sun ka hito, ya ce akwai ATM, ɗakin ATM, ni suna ne wurin ATM machine. To ya shiga nan ya ɗebi euro ko 400, ya ce ko ya ɗebi euro 400. To sai mai taxi sai ya koma can wurin ATM ɗin nan, ya koma suna ba da receipt, sai ya yi amfani ya ce mutumin da ya zo ɗazu ya ɗebe abin 400, kuna iya gano shi, mutumin Najeriya ne. Sun ka ce eh. Sai an ka bincike duplicate na receipt, sai aka gano suna ne. Da to da na ATM machine da ya samu sunan mutumin, da ya samu sunan, sai ya koma hotel, sai ya zo ya binciki masu hotel, akwai mai wannan suna hotel ɗin nan, ga waya ta ya bari. Sai an ka ce ko da sun ka diba, an ka ce yana room kaza. Sai an ka ce an ka faɗa mai ina waya ka, ya ce ya bata ciki. An ka ce to ga mai tasin na ya zo ya kawo ma. Abin ya ba shi shawa ƙwarai. Inda Najeriya na fa, a ɗan tasi ya samu babban waya, shi kenan, shi kaka ce ta yanke saka. Eh, yau ba cikin tasi ba, ko cikin masallaci kan mance waya ka kaka kana iskan mata, a yana da wahala, in dai ba Allah ya sa ladan ya gani ya ɗauke ma ita ba. Wani in ya taho da ganin ta ma ya fasa sallah, sai ya sa cikin aljihu ya koma gida ya yi. Eh, ku diba, saboda rashin aminci jama'a. Agogo, wani bawan Allah ka sau agogo ya kawo masallaci don a ga lokaci. To daidai da agogo masallaci, saboda rashin amana, sai an yi mai bagwala. In ba haka wani ɗauke ya ce sai so ya sai daga ya sha. Eh, duk takalmin da ka 5,000 baka izgilin barin su bakin masallaci. In ko kan basu ne, sai dai ka bi silifa sa koma gida, amma baka iskan musu masallaci fa. Littafan masallaci ba su tsira ba, ga su can ka gani. To haka dai, illa ‘yan ƙalilan da aka ga kafirai su sun ka ɗabi'anta da ɗabi'u na musulunci. Musulunci shi ya zo da kyawun ɗabi'u. Mu ko musulmi sai mu ko mu adda ɗabi'u irin na kafirai: cin amana, ƙarya, walwala alƙawari, yaudara, zalunci, wa ma ila zalika. Wa'annan ɗabi'u ne na kafirai da an ga kafirai. To yau mu musulmi kaga ba hannun makafi kenan da an. Don haka mai ƙoƙari mu an su ɗabi'u mu ga kafirai, ya ku musulmi. Mu musulmi mu an ka sani da kyawawan ɗabi'u. To.
Mu yi ƙoƙari mu ɗabi'anta da wayannan ɗabi'u. Abinda na faɗi daidai, kun da jiya da murya take yau ko murya ta shaƙe. Abin na faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.